Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan shine bidiyo namu na 21 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar wanda faɗa, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa kurkudu abin da ya kamata a ce mutum ya sani. Yau bidiyo namu na 21 za mu yi magana kan abin da ake ce ma if function or if formula a cikin Excel. Wato wannan formula is one of the greatest formula a cikin Excel, kuma one of the best formulas a cikin Excel. Kuma idan mutum yana so a ce ya iya Excel, muddin bai iya wannan formula in ba, ku sani muddin mutum bai iya wannan formula in ta if formula ba, so gaskiya magana Excel yana da naƙasu sosai. Abin da ya shafi Excel, tana cikin one of the best formulas a cikin Excel, kuma formulas ɗin da suke da sauƙi wanda ya kamata a ce mutum ya sani domin su taimaka mai wurin aiki ne da kuma analysis na data da kuma sanin wasu abubuwa game da dangane da data ne. Wannan if formula inda ake magana kai, ya if formula take, me take nufi, sannan kuma ya ake yin ta? If formula is a conditional formula. Abinda take nufi shine duk lokacin da kai amfani da wannan formula in, zaka ba da condition. Wannan condition inda ka ba da, duk lokacin da wannan cell in ya cika wannan condition in, akwai wani abu da ke so ta baka. Idan wannan condition in bai cika, wannan formula bata cika condition inda ka ba da ba, ko wannan cell in bai cika condition inda ka ba da ba, so za ya kuma baka wani abu daban. Da haka if your condition is true, akwai abin da zai baka. If your condition is false, akwai abin da zai baka. So shine abin da wannan if formula in take magana kai. Bari in ba da misali a gurguje ga rayuwar da muke. Misali, yanzu sai ka ce ma wani yaro, yaro ne za ka aika gida misali, sai ka ce mai, idan ka je gida ka isko akwai wuta, ka aza mun ruwan zafi. In ba wuta, kar ka aza ruwan zafi, misali. So wannan condition ne ka ba yaro, sai ya je gida. Idan ya je gida ya isko akwai wuta, akwai wutan NEPA, so ya aza maka ruwan zafi. That means idan condition is true na tabbas akwai wutan NEPA kenan, ya je gida kuma ya isko akwai wutan NEPA. Don haka wannan condition is true, me kake so yaron ya yi? Ya aza maka ruwan zafi. In kuma ba wuta, me kake so yaron ya yi? Kar ya aza ruwan zafi. Kenan duk lokacin da yaro ya je gida, maybe da ya je sai isko ba wuta, da haka ba zai aza ruwan zafi ba, saboda condition inda ka bashi is false. Amma idan condition is true, ya isko wuta, zai aza ruwan zafi. So haka wannan formula in take amfani daga farko har zuwa ƙarshe. So wannan formula tana da gaba-gaba har zuwa gaba guda huɗu ko uku. Abinda ta ce tana da gaba huɗu shine if wannan statement da zaka fara sa shine gaba ta farko, wanda zan rubuta shi nan, za ku gani ga nan kamar da kuke gani. If shine gaba ta farko, that is conditional statement in if, sai ka buɗe open bracket, maybe let's say if, sai kai open bracket. So shine statement ɗinka. Abu na biyu, cell reference ɗinka. Cell reference shine abu na biyu a cikin formula ɗinka. That is, wani cell ne kake so ka sama wannan condition inda kake so ka yi amfani da shi. Maybe yana iya cell reference ɗinka yana iya B2 ne, yana iya C2 ne, yana iya D2 ne. Da haka wani cell ne? So zaka shine abu na biyu, sai ka rubuta cell ɗinka. Abu na uku, conditions. These are your conditions. Waɗannan da kuka ga na sabar in rubuta musu conditions. So waɗannan su ne conditions ɗin da kake badawa cikin ɗayan biyar ɗin nan. Ko dai condition ɗinka ya zama equal, ko kuma ya zama greater than, ko ya zama less than, ko ya zama greater than or equals to, ko ya zama less than or equal. So waɗannan da kuke gani signs ɗin guda huɗu, guda biyar, duka za mu yi amfani da su a cikin wannan video domin ba da misalin wannan conditional formula inda muke magana a kai yau. So wannan shine abu na uku. That is, idan muka sa if statement ɗinmu da cell reference ɗinmu da wannan condition in tare suke zuwa. Kenan zan iya cewa if C2 is equal to, in sa wani figure, ko if C2 is less than, in sa wani figure, or if C2 is greater than or less than or equals to, in sa wani figure. So all these that I'm going to use shi ake ce ma condition inda zan ba da na abin da nake so wannan formula ta yi. So wannan condition da muka ga rubutawa, akwai abubuwa guda biyu. If this condition is true, that is value, if True. Kenan in wanga condition is true, me nake so ya bani? Wannan value inda zan sa next, shi abun da zai bani, shi zai bani kenan. Duk wanga condition is true. Misali yanzu ni ce if B2 is equal to 10, comma, sai na sa good. So if that B2 is 10, then I will see good because the condition is what? Is true. But once it is not true, that is value if not true kenan. Value if false. So once value if false, a formula ita the value is false, da haka zai bani wani abu kenan. If B2 is equals to 10 ne ce, so once B2 is not 10, then definitely my formula is not what? Is false. The condition is false. Da haka I will get the value wanda yake false, wanda na sa da kaina. So za mu zo mu fayyace wannan formula in daga farko zuwa ƙarshe tare da misalan da muka bada, amma kar ku mance waɗannan conditions da muka bada, ku riƙe su. So this is our table. Let's say products ne aka sayar, aka kawo kuɗin da aka yi ciniki tun daga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ga su nan an kawo. So za mu hara da statement ɗinmu na equal sign kamar da muka gansu, ga su. So wannan statement ɗin su za mu ɗauko na equal sign. Let me just copy them and paste them here saboda su za mu yi amfani da su yanzu. So these are our conditions. So let's start with this one, equal. So let's say equals to if open bracket, the logical test mu is what? Is B2, B4. Ga yanan na yi clicking wannan price ɗin muke so mu sani. Abinda muke so mu sani, bari in yi bayani, shine muna so yanzu nan wurin mu ce if B4 ɗin nan, wa'annan kuɗin da aka kawo na sayayyar da aka yi a cikin waɗannan ranakun guda 5, in sayayyar da aka yi ta wuce 15,000, wai tana daidai da 15,000, abin da muke so ya bamu, ko kuma mu ce in tana daidai da 25,000, abin da muke so ta bamu, muna so ta bamu great, muna so ta bamu perfect match. Shine result da muke so ta bamu. In kuma ba 10,000 ba, 25,000 ba ne kawai totally, abin da muke so ta bamu kawai ta ce muna not match. Shi abin da muke buƙata yanzu kenan. Muddin nan cikin price in muka samu 25,000, abin da muke so ta bamu, muna so ta bamu perfect match. Muddin ba mu samu 25,000 ba, muna so ta bamu not match kenan. If our condition is true, za mu samu perfect match. If our condition is false, za ta bamu not match. So let's start. If B2, sai mu ce equal sign, equals to, sai mu ce what? 25 1 2 3000, sai mu sa comma. Akwai abin da zan bayani kai shine duk lokacin da kake rubuta conditional statement ɗinka, muddin abin da zaka rubuta wanda zaka sa misali number ne, misali nan da muka sa 25,000 is a number, is numeric, so ba za mu sa shi in double quote ba. Amma if it is alphabet, string, we are going to put it inside double quote. Wanda suke karatun programming sun san integer, sun san kuma abin da ake ce ma string. Kuma normally mun sani duk programming languages, normally mun san cewa string ana sa shi in double quote or single quote, sannan kuma integer ita kuma numerics ana sa su ba cikin double quote ba. So once zaka rubuta number, ba za ka sa ta cikin double quote ba, amma idan za ka rubuta alphabet, za ka sa ta cikin double quote. Da haka yanzu da muke son perfect match ya kawo muna, once muka samu 25,000, B4 is 25,000, so muna so ya ce muna perfect match, we have to put the perfect match inside what? Double quote. Sai mu ce perfect match, comma. Mun gama kuma da value kenan. Za ku ga idan muna ciki, za ku ga ya rubuta muna value if true. Kun ga yana ya yayi baki, yayi dark blue, that means muna ciki ne. So idan nayi comma, mun hita, mun zo value if false. So what do we want to return if it's false? Mun ce da muna so ya bamu not match. Sai mu rubuta, mu rufe double quote din mu. Mun gama if statement mu, kawai sai mu rufe abun nan, bracket namu. Mu sani wannan if statement inda muke yi kawai, wannan mai single statement ne muke koyo a yau. Insha Allah next video in mu za mu yi nested if, wanda zai kasance ba kwara ɗaya bane statement ɗin, amma wannan da muke yi mai kwara ɗaya ne. So kar ku damu da wannan. Insha Allah next video in mu shine za mu yi mai statement da yawa. So now we are done with this statement mu ya cika. Za mu ƙara karanta shi mu gani. If B4 is equals to 25,000, comma, what do we want if the value is true? We want to have what? We want to have perfect match, comma. If the value is false, we want to have not match. So let's click enter and see. So we have not match because what? This B4 is what?
Is 30,000, it's not 25,000. So definitely we are going to have not match. So let's just scroll down. All of them are not match. Why? Because babu inda yake da 25,000. But let's turn this to 25,000. We press enter. So definitely we got what? We got perfect match, because now our condition is what? Is true, because we have 25,000. So this is number one. We used equal sign in our if statement. So let's just come here and use greater than sign in our, which is number two here. Ba mun gama da wannan, let me just color it. So we are in this number two. So let's just start with this. So let's say equals to if open bracket H4 is greater than 25,000, comma, what do we want? Perfect match if it is true, comma, if it is false, what do we want? We need not match. Then we close our bracket, we press enter. So definitely we got perfect match because 30,000 is greater than what? Is greater than 25,000. Let's just drag it down and see. This is great. So as you can see now, understand this. When we said this, we mean from 20 above 25,000. Above 25,000 ya wuce. Duk lokacin da cell ɗinmu ya wuce 25,000, muna son condition ɗinmu kenan is true. So let me put something so that mu fahimci wani abu. Let me put 25,000. Still, if it is 25,000, it will give us not match. Why? Because 25,000 is not greater than 25,000. Kowa ya san da wannan 25,000 ba ta yi 25,000 ba. So that why our condition here is false, because 25,000 is not greater than 25,000. Kuma mun riga mun ba da condition, muddin H nan wurin H7 namu is not greater than 25,000, to our condition is false. So that why we got 30,000 is perfect match, 25,000 is perfect match, 25,000 is not greater than 25,000, then definitely our condition is false. That we are going to get not match. 15,000 is not greater than 25,000, 6,000 also is not greater than 25,000. So this is number two, greater than sign. Kuma mun yi shi shi ma yanzu. So let's move to less than sign. Equals to if open bracket B15 is less than 25,000, comma, what do we want in return? Perfect. Muna so ya ba mu perfect what? Match. Close, comma, what do we want? Not match if false. Close and press enter. So as you can see, 5,000 is less than 25,000. This is perfect match. 15,000 is less than 25,000 is perfect match. So 6,000 da muke gani tana ƙasa da 25,000, shi yasa muka samu shi ma perfect match. Amma let's change this to 25. Bari mu canza wanga zuwa 25 mu gani. Shi ma zai ba mu not match because 25,000 is not less than 25,000. 25,000 ba ƙasa 25,000 take ba. Da haka dole mu samu not match shi ma kenan again nan wurin. So wannan shine less than. So abu na gaba shine za mu yi amfani da less than, wait, greater than or equals to, equals to if open bracket H15 is greater than or equals to 25, comma, what do we want in return? Perfect match, comma, not match. So as you can see, ya ba mu the same result da wannan, amma let's change this to 25,000 and see, kamar da muka canza wannan na ɗazu. Waɗannan guda biyu in, let me just highlight them. We all use greater than, amma look at it when I highlight it, ku gani. Da mun ka ce 25,000 is greater than, sai muka ce or equals to. Kenan mun ce if it is greater than or is equals to 25,000, ya ba mu perfect match. Da haka our condition is true here. But here, since we didn't use equal sign, kawai mun sa greater than kawai, to 25,000 bata wuce 25,000 ba. Amma da mun amfani da equal sign nan wurin, shi ma 25,000 muka ce is greater than or equals to 25,000, za mu samu perfect match nan wurin. So mu fahimci amfanin greater than or equals to, saboda abin da ka nuni shine greater than or equals to na nufin number da kasa included. Less than or equals to yana nufin number da kasa included. Greater than only shi kuma yana nufin number da kasa is not included. In ka ce less than shi kadai, shi ma yana nufin number da kasa is not included. So mu fahimci wannan.
Okay, so let's just apply the last one, which is equals to if open bracket is less than, okay, then we take the cell reference is less than or equals to 25,000, comma, comma, then we put perfect match, comma, not match. So when we put this, as you can see now, it's less than or equals to, kamar da kuke gani. So let me, bari in samu wannan 5000 mai da shi 25 kamar na sama. So look at it now. Bari in shi ma highlighting nashi mu gani, da wannan da wannan. So ɗazu mun yi amfani da less than only, kun gani, less than 25,000, ba mu sa equal sign ba, shi yasa sai ya ƙi amfani da 25,000 in, sai ya ba mu not match. Amma yanzu da muka yi amfani da equal sign, less than or equals 25, sai ya ba mu wannan, sai ya ba mu perfect match. Na condition namu is true a nan, amma a nan our condition is false, bai daidai ba. So shine wannan abin da ake nufi da if formula. Shi abin da ake nufi da if formula, kuma a haka ake amfani da ita duk lokacin da ake so kai amfani da shi. Kar ku mance ko kan mu mance, duk lokacin da za ka yi amfani da alphabet, za ka sami, za ka saka double quote. Duk lokacin kuma da za ka yi amfani da number, ba za ka saka ba. Yanzu akwai wani abu da zan yi yanzu. Let me just do something. Yanzu zan nuna muku wani abu. Nan akwai wani second remark da zan yi. Bari rubuta mai shi ma remark. So what I'm going to say shine, duk inda yake not match ko duk inda yake perfect match, we are going to give it 100%. Duk inda kuma yake is not perfect match, we are going to say 0%. So now we are going to use this alphabet as our condition. So ku bari ku ga yadda zan yi shi. So let me just say if open bracket this is equals to, let me just use perfect match yadda na rubuta shi. What did I want to return? 100. Let me just say 100%, comma, if false, 0%. Okay, 100%, comma, 0%. Let me close it. Okay, let me just put it, I'm sorry, let me just put it inside double quote. Why? Because the percentage is because of the percentage. But if I remove the percentage, let me just remove the percentage, just to put it 0 and so forth. Oh, let's just leave it. Bari mu bar shi yanda yake. Bari mu bar shi yanda ne shi kawai ɗazu. Okay, let's just drag it down. Kun gani? Ya ba mu saboda percentage, mun mai da shi percentage. In yanzu na sa percentage sign, kun ga zai hito. Amma let me just remove the percentage sign. Akwai abin da ya sa, let me just remove it from here. Let's leave it 100, let's leave here 0. So let me just drag it down, saboda ba sai na sa percentage sign ba. So kuna gani, so na yi amfani da yanzu perfect match a matsayin idan har wannan condition in namu nan, muddin wannan cell namu is yana da perfect match, to abinda muke so ya bamu, muna so ya bamu 100. Once kuma ba is not perfect match kenan, once it is not this, what do we want to see? We want to see 0. So by default kun ga kenan ba number da ake amfani da shi a statement ba. Kun ga mun yi amfani da perfect match ko muka sa double quote, amma a nan da muka yi amfani da number, sai muka sa kawai equals to 25,000, ba mu sa double quote ba. So za ka yi amfani da if formula ka yi duk abin da ke so ka yi. Za ka yi ƙoƙari ka yi ta practicing. So ku yi ta practicing na abin da kuka koya nan wurin, sannan ka ɗauko wani aiki ka yi trying na wani aiki, ka ɗauko wani abu ka yi trying. Duk wani condition da kake tunanin kana so ka samu wani abu gare shi a cikin Excel, duk wani condition za ka yi amfani da wannan condition in a if statement ɗin ka lahiya lau, muddin one condition gare shi. So next video in mu za mu yi bayani kan conditional statement wanda yake da if, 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 if masu yawa a ciki ne. Wannan mu yi amfani da mai if kwara ɗaya ne. Kamar nake faɗa, malamai da dama, ko mu ce assignment zan ba da kila, so waɗanda suke makaranta za su yi amfani da wannan su ce kila duk wanda ya ci less than, duk wanda ya ci more than 40,000 pass, wanda ya ci less than 40,000 fail. So definitely za a ga cewa kana da hidda result ɗinka, za a gane wanda ya ci fail da wanda kuma ya ci pass. So ba sai ka wahalar da kanka. Malamai suna iya trying wannan, ba wani wahala ke gare shi ba. So da duk wanda ya yi, in yana buƙatar kuma tambaya ko wani abu, sai ku yi comment ko kuma ku yi tambaya, insha Allah za a ansa muku. Nan za mu tsaya insha Allah, sai kuma next video namu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.